Baba Wada, an sani cewa mawaƙa za ka ga wasu sukan rubuta waƙa da kansu, wasu kuma suna da masu rubuta musu su ba su su je su rera. Ya abin yake wurinka? Kana rubuta da kanka ne ko kana da wanda ke rubuta maka sai ka zo ka yi?
Alhamdulillah, shukuran wa fahara. Tun da na fara wannan shi'ira, gaskiyar magana sai dai in rubuta ma wani. Amma dai ban samu wanda ya rubuta mana ba har yanzu na hau. Asali ma nikan ji aman sautin da zan ɗora a kan waƙa shi ke fiddo mani abubuwan da nake fiddawa. Ni kaina mafi akasari za ka ga ba zama nake ba in tsara su, amma dai na san su a karance. To amma yanda zan tsara su sai in na hau na ɗora alƙalami na na rubuta wai, to cikin ikon Allah za ka ga ana yin abu kamar ana labari.
Abin ke zuwa.
To ganin haka mun san ba aikin mu ba ne ba. Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke so a yi. Su suke ba da abin faɗi. Dan har kullum muna gwiwoyin mu ƙasa na neman ƙarin hakan kuma muna ganin hakan.
Can baya ka yi magana cewa kana da malamai da kai karatu a wurinsu, wasu sun rasu Allah ya ji kansu, wasu kuma suna raye ana ta gwagwarmaya da su a faɗi a tashi. Kuma an sani waƙa abu ne mai haɗari, domin akwai sabon manzon Allah wanda lokacin da aka yi manzon Allah zambo ya ce wa zai kare ni, wane ya tashi ya ce a'a ba kai ba, wane ya tashi ya ce ba kai ba, wane ya tashi ya ce ba kai ba, da wanan ya tashi mai abin sai ya ce Allah kada ya saka ka gaza, Allah ya shiga lamarinka ya dafa maka. Wani lokaci mawaƙa sukan yi waƙa kai tsaye, ma'ana ba su san me suke yi ba, kuma wannan yana jawo cece-kuce da maganganu da zage-zage. Wasu kuma in suka rubuta waƙa sukan tsaya su nazarce ta kafin su hidda ta, sannan kuma sukan kai ma malamai su duba masu, domin malami shine ke da rariyar tankaɗewa, zai tankaɗe ƙila kai zauƙin waƙa da son ka haɗa ɗango daidai zai sa ka ɗora abin da bai kamata ka ɗora ba. Shi ko malami da ya ga abin da bai kamata ba zai ce a cire wannan abin. So da manzo Allah na cewa man ra'a minkum munkarin falyughayyirhu bi yadihi. To kaga malami yana da wannan biyadihi din, in ya ga rubutun zai iya cewa bari in cire wuri kaza, wannan wuri kaza bai ba, cire shi.
Wannan haka Wannan haka yake.
Kuna yin haka in kun rubuta ku kai malamai su duba muku, ko kawai kai tsaye kuke yin abu?
A'a, ai kai tsaye kuma ai ba ta yiwuwa a lokacin da muna ƙarƙashin jagorancin wasu mu ma. Eh, Allah ji ƙan liman da rahama.
Amin saboda
Akwai wasu ƙasidun ma wanda za ka ga in an kai mashin su, to gyaran da yake yi ɗin shi ke ƙara fidda mu su. Eh, kuma kamar shi Shehu Malam Usman da nake da shi a ƙofar Guga, mafi akasari shi ma duk abin da za a yi to yakan sa hannu kuma yakan ba da gudunmawa ta fiye da yadda ake tsammani. To ganin hakan ya sanya duk lokacin da muka fidda to sai mu ji muna son kuma duk wanda ya ji gyaran wanda ya wuce ko ba su gan shi ba ko ba su ji shi ba, to wanda ya ji har muna kira gare shi ya ƙara yi mana gyara akan abin da muka yi. Dalili kenan ma da ya sanya ba mu hidda ƙasidunmu kawai in muka tashi. In sun gyara kuma mun buga su, to za mu je mu zanna mu kunna su ji yanda suka gaya mun hakan yake.
Ya kamata a sake ta sai a
To sai a sake ta, to sai a sake ta.
A Baba Wada, kafin mu tafi ga wa'annan shi'irori da ake yi, saboda na san masu kallo suna nan sun tsago su ɗan ji ko da kaɗan ne daga ciki. A matsayin ku na wanda kuka shiga wannan harkar dumu-dumu, ka san kusan ita wannan tambaye ba a cika yi ma masu irin wannan harkar taku ita ba, amma abin da yasa ake kawo ta, mun sani dai babban nasara ta farko zaɓarka da Allah ya a cikin mawaƙan manzon Allah, nasara ta farko kenan a rayuwa, kuma babu wata nasarar da ta kai wannan. Bayan wannan nasara akwai wasu nasarori da ka samu a fagen wannan abu, misali kila ko ka yi wani babba ya kira ka ya jinjina ma ko ya baka wata kyauta ko wani abu mai kama da haka a cikin tun daga lokacin da ka fara har zuwa da muke wannan magana?
To, alhamdulillahi, kusan tun da nake shira mafi akasari ba a ma san cewa wane na yi ko shi ne ke yin ta.
kai ke yin
Wani sai an ce mai wane ne kuma
To wala Allah kila sunan da ka hidda ne ba sunan ka ba ne sananne ko?
In nakan faɗi sunana Abubakar Wada, amma san ƙiran ma'aikin Allah ne da yake. Shi In an sanya shi mafi akasari da yake ita ƙasidun ba hidda su nake yi ba in na yi su haka in sake su.
Barkatai.
A'a.
Na'am.
So shi ya sanya za ka ga kusan irin wannan, amma duk wanda ya san hakan, Mafi akasarin manyan sha'iran za ka ga in an haɗu, to an san waye wannan.
Na'am.
Wanda ma bai sani ba shi wancan zai ce mai wannan fa wane ne. Dan zan iya tunawa ga Khalifa Imamu Ibrahim.
Na'am.
Mun haɗu nan ɗaurin aure masallaci wata rana. To shi ne yake ce, to da yake shi ya sani, sai yake ce ma shugaban sha'irai na Katsina, Malam Alkasim, yake ce mashi ga fa sha'irin Annabi Muhammad, ya ce akarmakallahu wallahi na sani.
Na'am. Na'am.
Ya ce masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya ce kuma babba. Ya ce saboda duk ya bi abubuwan da duk Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da su ma ya bi su ya waƙe su, kaga cikar soyayya kenan.
Haka.
To shi Khalifa ya sani tunda akwai wasu abubuwa da suka faru baya wanda akwai wani dala'ilu da na yi wanda shi ne ma na farko da na fara ba ya bi shi.
Na'am. Na'am.
So kuma ya bi shi, ya bi shi, ya man gyare-gyaren da ke akwai.
Na'am.
Na ƙara ɗaukar shi, na tafi da shi wajen Shehu Malam Usman, shi ma na ba shi, shi ya ƙara diba shi, shi ma aka yi gyare-gyaren da za a yi. So ya kekkewa dai wurare da dama.
Kowa ya sa hannun shi.
An sa hannu da gyare-gyaren kuma kana na samu na buga shi.
A cikin waƙoƙin da ka yi, ka san ana cewa mawaƙa musamman na Manzon Allah, wani za ka ga akwai waƙa da ta kwanta mashi a rai. Shi a wurin shi ita ce bakan damiyar shi. Duk da fada ya ce kowace waƙa ta Annabi bakan damiya ce. Amma akwai wadda kuma mutane ke ansarta su maida ta bakan damiya. In za mu ba da misali, sai mu ba da misali da farkon mafaɗi ta fada. Wannan waƙa kowa ya sani, Sayyidina Rasulullahi ya yi mata sainin kuma ta haita duniya ta santa. Kaga ta zama kamar a ce bakan damiyar shi kenan. Akwai wadda ya yi labbaika, ita ma ta zama kamar bakan damiyar shi. Ba wadda a cikin waƙoƙinka wace kai a wurinka, duk da kai ma na san ansa iri ɗaya ce da ta fadan, amma wace sai a wurinka wadda ta zo maka a rai duk lokacin da za a hira da kai ko lokacin da kake duk lokacin da zuciyarka za ta motsa akan abin, ita za ta zo maka a zuciyarka?
Akwai waƙar shugaban shugabanni Annabi mai isa tsere kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a cikinta akwai wani baiti wanda nakan ɗauke shi in kai shi cikin wasu ƙasidu na. Na akwai wata ƙasida da na ce a ranar da na shiga ƙabarina ga kai Sayyidina Rasulullahi, ga Sayyidina Abubakar, ga Usman, ga Umar, ga Aliyu, ga su Abbas. Sai ka ce in rera. Ya ce sai in ɗauko baitin da ka yi so, saboda duk lokacin da zan yi baitin sai in ji a jikina Sayyidina Rasulullahi ne sai.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu ga san kira na Manzon Allah. Baba Wada, ga ni ga ka ga masu kallo, ka rera mu wannan baitin mu ji, ko in ce ka rera mu wannan waƙan mu ji, ko da a cikin ƴan takaitattun lokuta ne saboda lokaci.
Shugaban shugabanni Annabi mai isa tsere kowa. Shugaban shugabanni Annabi mai isa tsere kowa. Ya wahidin ya ra'ufu rahimu, kai na satin a farko. Kai ne ka zanto ƙawiyu ƙaharu mai makamai da ƙarko. Ya dakace ya rafa na ɗauko har na ɗauko na samo. Ƙara sauƙi shahidu rafi'u in isar ma da farko. In faɗai ma masoyin namu mai gida ya fi ƙarko. Duk masoya ma'aikin Allah mai ta tsalle da leko. Mai ta shauƙi da ƙauna gune har ya suma ya miƙo. Duka.
Muna godiya. A ƙarshe, akwai abin da kake so ka hiɗi ma duniya ko saƙon da kake so ka isar da shi a duniya wanda ba mu tambaye ka ba?
Alhamdulillahi, saƙon da zan isar ma duniya, wallahi mu kama Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ba mu da wani maganin wata cuta sai Sayyidina Rasulullahi.
Babu wallahi, babu, sallallahu
Ba mu da wani arziki da ya wuce Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Arzikin neman Sayyidina Rasulullahi.
Wannan gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda wata cuta take kace Muhammadu Rasulullahi, ita ma ta bar wurin, ta zama lahiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wallahi Allah ya ba mu duka. Kuma babu wata halitta da Allah ya ba duka irin mu al'ummar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka samun dukan nan da muka yi, to mai amfani da damar da Allah ya bamu tun muna raye mu gina ƙaunarmu da soyayyarmu ga zuri'anmu cewa babu kowa ba komai sai Sayyidina Rasulullahi. To wallahi wanda duk ya riƙe Sayyidina Rasulullahi, rayuwa ce tsaf zai ganta ba tare da wahala ba. Ni ke shaidar wannan. Abubuwan da baka iya yi za ka ga Allah ya yi maka su dalilin Sayyidina Rasulullahi. Wanda baka zata ba za ka ga ya zo ya yi maka abin da kai baka ma yi tunanin zai iya yi maka ba. Abin da baka tunanin za ka iya samu kuma za ka same shi. To kuma duk cutar da ka sani, in dai za a kira sunan Sayyidina Rasulullahi a yi tawassali da, to wallahi ta ƙare.
Baba Wada, muna godiya. Kuma masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, yau dai abin da gida ne, domin Baba Wada yayana ne, ɗan ɗan yayan mamata ne, kuma abokin wasa ne. Baba Wada, a ƙarshe ina so ka miƙa man saƙon godiya ga waɗannan mutane da ka ji na kira sunansu. Masoyana ne ƙwarai da gaske, kuma lallai lallai soyayya irin ta gaske suke yi. Saboda kaga hitila ga tana tsaye gaban ka, ɗaya daga cikin su shi sai mai ita ₦55,000. Kaga wannan mic ɗin da kake gani, biyu daga cikin su wani ya sai mai ita shekaran jiya ₦20,000. To abubuwa ina dinga zana maka, shi wanda na ce bai so a yaɗi sunan shi na nan kowa sauri, shi ma kanshi akwai wani gagarumin abu da ya yi. Shi ma wannan baban nawo da kake ina cewa bai so a kama sunan shi, akwai wani gagarumin abu da ya yi. Yanzu haka nan tashin da zan yi, wani daga cikin saƙon shi ne zan je in kai wani. Saboda haka wa'annan mutane mutane ne na amana ƙwarai da gaske. A matsayinka na wanda kake ɗan uwana na jini, ina so ka miƙa min saƙon godiya, sannan ka ba da saƙon addu'a ka ga Alhaji da ke Saudiya. Yawwa, insha Allah.
Wannan yana tabbatar mana cewa tarayya ta Allah da Annabi ce.
Haka.
Kuma duk abin da Allah da Annabi suka haɗa, to za ka ga cewa shine mai cikakke kuma shine nagartacce. To ina da yaƙinin tare ba ana yin ta bace ta ana ganin juna ko dan an san juna da wani abu.
Wallahi ban ma taɓa ganin su ba har yanzu.
Allah ne da Annabi suka sada kuma suka haɗa. To muna fata yanda Allah ya haɗa kuma ake ta zumunci, to Ubangiji Allah ya tabbatar da hakan daga nan har gaban Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fata yanda suke yi bakin ƙoƙarinsu, to Allah shi ƙara dafa masu, Ya ƙara buɗa masu, su yi abin da ma ba a tsammani, su ƙara yi, su ƙara yi don sun yi.
Amin. Amin, a sun yi wallahi.
To su ta yi, su ta yi, Allah kuma ya yassare musu. Allah shi ƙara mu lafiya baki ɗaya.
Saboda Annabi.
Allah shi ba su ikon taimakawa kamar yadda suke taimaka ma wannan huɗa. Wasu hanyoyi ne na sadar da wasu ilimummuka. To kuma sai suka zo suka sa jarinsu. To kaga wani abu ne su suna yi kuma Allah na amsa, saboda ana yin ayyuka kala-kala wanda kuma duk amfaninsu ga al'umma Sayyidina Rasulullahi.
Gaskiya ne.
So Sayyidina Rasulullahi, ka so ka san yadda mu yake son mu. Shi ya sanya wanda ya san Sayyidina Rasulullahi, yanzu ɗauki turmi da taɓarya na daka naka na gida, wallahi in ka san abin da suke nufi, kai ba za ka ture shi ba ƙasa. Wanda duk ya kai cikin Sayyidina Rasulullahi zai gane cewa komai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Za ka ɗauki taɓarya ka saka ta cikin turmi, wannan kan nata na sama minjaye ne. Lokacin da ka ɗago ka daka hasaɓe ne, bakin turmin minjaye ne, can ƙasan turmin inda yake sanda dal ne. Muhammadu ta hito nan wurin, in ka juya shi za ta koma Allahu.
Baba Wada, akwai maganganu da yawa da ya kamata mu buɗe masu kallo. Abin da zan ƙyale ka yanzu, akwai wani topic da nake so mu tattauna akan wani maulidi da ka taɓa yi wanda a duk duniyar nan ka kaɗai ka taɓa yin shi. Ni dai a iya yawo na, na yi yawo kamar naira, amma a iya yawo na ka kaɗai ka taɓa yin irin wannan maulidin.
Gaskiya ka.
Za mu kawo muku masu kallo me ya ba Baba Wada ƙarfin gwiwa yin wannan maulidin da ya yi. Shin shi wanda aka yi maulidin ya cancanta a yi mashi maulidin ne? Kuma menene dalilin Baba Wada na yin wannan maulidi? Kuma yaushe ne Baba Wada zai ƙara yin wannan maulidi? Saboda mun dai tun da ya so ɗaya dai mun ji shiru, amma ba mu sani ba kowa sake yi ba tare da mun sani ba. Sannan a ƙarshe Baba Wada ya ce mutane ba riƙe manzon Allah, mu yi mashi riƙo bin nawajis da haƙora na ƙurya, kada mu riƙe da wasa.
Wannan haka yake. Wannan na cikin Gaskiya.
Cikin maganganun Baba Wada ya ce in za a gaya ma manzon Allah kaka buɗe kunne, domin akwai radda kunne baya ji.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Dama Allah ya ce lahum a'zanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. To a buɗe zuciya ita ce uwa aiki.
Wannan haka yake.
Da ta gyaru jiki ya gyaru, da ta ɓaci jiki ya ɓaci.
Kuma wallahi Wallahi baka da wata dauɗa
To in dai Sayyidina Rasulullahi ya shiga ya samu kujera daram ya zanna, to duk wata wahala ta duniya ta ƙare maka da lahira.
Wallahi ta ƙare, wallahi.
A madadin Jamilu Boshi ɗan autan Mahalba na garin Katsina, Baba Wada, mu ne maka fatan alkhairi kuma muna godiya.
Alhamdulillah.